Alhamdulillah jama'a, dakarun Mai Nasara na Labanan suna nan suna fafatawa da dakarun mamaya, wato makiya Allah, inda dakarun Mai Nasara suke samun nasara a bakin boda, kuma inda suke ta fafatawa, suke ta tarwatsa markaba markabansu da kuma duk wani shiri da suka yi da kuma baza taron su a bakin bodar Lebanon da ƙasar mamaya kenan. Dakarun Mai Nasara, bayan fafatawa da suke yi ta ƙasa, kuma suna ne suna amfani da manya-manyan missile suna harbawa a inda ƙasar mamaya ta mamaye, kuma suna ƙara kora su, kuma suna ƙara kutsawa ciki. Wato dakarun Mai Nasara dai suna so su dawo da gurinsu da aka mamaye tun tsawon shekaru, wanda ƙasar mamaya ta mamaye, wanda a yanzu haka suna kai hari iya guraren da ƙasar mamaya ta mamaye wanda suke bakin bodar Lebanon, wanda mallakin Lebanon ne, wanda a yanzu haka suna nan suna tattarwatsawa. Dakarun mamaya kuma suna nan suna ta dankaro sojoji, wato da manya-manyan motoci da markaba markaba wajen fuskantar dakarun Mai Nasara, a inda dakarun Mai Nasara kuma suke ƙoƙarin baje su. Saboda haka a ci gaba da addu'a. A yanzu haka ana nan ana fafatawa, kuma mu muke yin nasara. Wannan ban kawo muku labarin inda Jamhuriyar Musulunci take kaiwa da kawowa na missile ne yadda yake mugun sauka ba. A ci gaba da addu'a jama'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya ƙasƙantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai.
Fa da zafi zafinta a halin yanzu, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump na take-taken faɗaɗa wannan yaƙi ya iya zama yaƙin duniya na uku. Domin a halin yanzu maganar da ake, shugaban ƙasar na Amurka Donald Trump ya buƙaci ƙasashen NATO su shigo wannan yaƙi a dama da su. Dubai, UK, Spain, gabaki da waɗannan ƙasashe da sauransu, yana buƙatar su shigo su taimaka wa Amerika a wannan yaƙi. Wanda idan hakan ta faru fa, babu makawa wannan yaƙi yana gab da zama yaƙin duniya na uku, sai abin da Allah ya yi. Domin idan ba ku manta ba, ƙasar Iran ta ce da Amurka da ƙawayenta a shirye take wajen koya musu zama, ko in ce koya musu hankali a siyasance. Wanda ba sani ba dai, a halin yanzu shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya buƙaci ƙasashen NATO su shigo wannan yaƙi su taya ƙasar Amerika, da har ya ce ma fa idan NATO bata shigo wannan yaƙi ba a halin yanzu, to za su yi da na sani babba a shekaru masu zuwa. Kuma ba komai Trump yake buƙata a gurin waɗannan ƙasashe ba face su tura jiragen ruwansu su buɗe Strait of Hormuz, ma'ana su tura jiragen yaƙin ruwansu su buɗe Strait of Hormuz a ci gaba da safaran mai a faɗin duniya. Wanda ƙasar tashi Amurka ta gaza yin hakan a halin yanzu. Wannan shine dalilin da yasa fa yake neman taimakon waɗannan ƙasashe. Trump su suka fara wannan yaƙi, ya shigo da Ukraine, ya shigo da Middle East, yanzu kuma yana neman ya mamaye duniya gabaki ɗaya. In ba kuma ta ba, ƙasar Iran ta ce Strait of Hormuz fa a buɗe ke ga ƙasashen da ba Amurka da Isra'ila ba da kuma ƙawayensu, amma duk wata ƙasa da take ƙawantaka da Amurka ko Isra'ila, da su kansu Isra'ila da Amurkan, ba su da hanyar wucewa ta wannan hanya, wanda hakan na taɓa Amurka kai tsaye da ma Isra'ila. Wannan shine dalilin da yasa fa ya nemi taimakon waɗannan ƙasashe, ce su shigo a yi wannan yaƙi da su. Kuma by mistake waɗannan ƙasashe suka yi wannan aiki, to a halin yanzu fa sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inda sanin kanku ne cewa fa ƙasar Iran ba za ta zauna a yi mata wannan cin kashin ba kawai a zo a yi mata dakila tana ji tana gani. Mun ko jiya fa foreign ministan ƙasar Isra'ila ya ƙara faɗa wa duniya cewa fa su ba wai fa ba sa so a kawo ƙarshen wannan yaƙi bane. Iyakaci abin da suke buƙata shine su yi wa maƙiyansu lahanin da ko zuwa nan gaba ba za su ƙara tunanin su kawo musu wani farmaki ba, wanda a halin yanzu sun fara nuna wa ƙasar Amurka ƙarfin ƙasar da suke yaƙi da ita, domin ba ragwaye bane, idan an dake su za su rama. To a halin yanzu fa ƙasashe irin su UK, Spain, Japan da sauran ƙasashe ba su goyi bayan wannan tayi na Donald Trump ba. A ce wasu ba su suka fara wannan yaƙi ba, ba sa so su sa kansu a cikin yaƙi, kuma ba za su shigo yaƙi ba. Wanda aka jiyo Donald Trump na can gefe yana cewa idan fa waɗannan ƙasashe ba su kawo taimako ba, to za su yi da na sani babba a zuwa gaba. Wannan da me ya kama borin kunya ko me za a ce mai ko ma dai menene ya faru zuwa gaba, zan zo in sanar da ku a wannan feji nawa. Saboda haka, kamar yadda aka saba, ma a bidiyo na gaba zuwa dan ajima kaɗan.